إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, bayan haka ‘yan uwa masu girma masu daraja, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci na Masjidu Ja'far Mahmud Adam a cikin wannan anguwa na Girfata, a cikin wannan gari na Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. A irin wannan lokaci, daren 25 ga watar Jumada al'ula, hijirar babba ɗan babba farin jakadar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuwa ya dace da 19 ko 19 ga watar 12 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Yau shi ne darasinmu na huɗu daga jerin gwanon darusarmu na wannan littafi Albidaya fi ilmi da aqida, wadda babban malami ya rubuta, shine Wahid bin Abdulsalam Bali, hafizahullahu wa ra'a wa saddada khuta. Yau za mu tashi akan babi na biyu in ban manta ba. Mun yi karatu akan abin da ya shafi babi na farko. Babin farko mun tuke da bayani akan usulu shirk guda tara, ma'ana tushe maɓuɓɓuga na shirka, inda ake samun shirka yake ɓuɓɓugowa yayi naso cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tarwasa musu kyawawar ayyukansu, ya hana su samun lahira, sanar kuma ya raba su da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kawo gurɓata a cikin zukatansu, wadda gurɓacewar zuciyarsu zai sa su raina Allah Tabaraka wa ta'ala, su raina darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su wulakantar da kuma sako da Allah ya aiko annabawa da shi. A wannan babi ɗin, babi ne mai faɗin gaske, malam ya naɗe mana shi, ya dunkule, ya kawo shi a cikin ƙananan kalmomi, wadda inda za a shimfiɗa lafuza a kai to bayanin yana da yawa ƙwarai. Karkashin babi na bakwai, malam ya ce mana akwai asihir. Daga cikin asula ko tushe na shirka akwai asihiru, sihiri. Sihiri mun yi bayani menene sihiri. Akwai alƙahana, alƙahana shine bokanci. Akwai at-tatayyur, at-tatayyur shine camfi. Akwai azabhu li ghairillah, yanka ba don Allah ba. Muka ce in ka cire yanka guda biyar ɗin nan, to duk wani yanka da aka yi in ba zai iya kasancewa yankan ba don Allah ba, matuƙar an yanka don a samu wani abu ko don a tunkuɗe wani bala'i. Sai kuma na biyar, annazaru li ghairillah, yin bakance ga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na shida, al-isti'azatu bi ghairillah, Neman sari da wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya nemi sari a gwajar wani halitta daga cikin halittun Allah, yana ganin wannan halittar zai iya bashi kariya, mutum ne ko aljani. Idan ya nemi sari daga gare shi, to wannan tushe ne daga cikin tushe da suke kai mutum zuwa ga shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na bakwai shine du'a'u ghairillah, roƙon wani Allah. Mutumin rayayye ne ko matacce ne, itace ne, dutse ne, wani halitta ne daga cikin halittu aka roke shi ba Allah ba, to wannan yana iya kai mutum zuwa ga yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tarayya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Duk wannan shimfiɗa da Allah yake yi don ya gaya mana mu roke shi ne. Inna rabbakumullahu, lallai Ubangijinku shine Allah, allazi khalaqa as-samawati, wanda ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai, wal ard, da kuma kasa kasai guda bakwai, fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6 kacal Allah ya halicce su. Kuma da ya halicce su, yugushin lailan nahara, sai ya sanya dare yana lulluɓe rana, rana na lulluɓe dare. Ya qulubuhu hasisan, dare na neman yini da gaggawa kamar yadda yini ma ke neman dare da gaggawa. Sai Allah ya ce wa shams wal qamar wan nujum, da rana da wata da taurari, musakhkharatin bi amrihi, dukkaninsu a hore suke bisa wato umurnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau in Allah bai ce ranar nan ta fito ba, ba za ta fito ba. In Allah bai ce ta faɗi ta yamma ba, ba za ta faɗi ta yamma ba. In Allah bai ce wata ta fito ba, ba za ta fito ba. Kamar haka in bai ce taurari su fito, ba za su fito ba. Musakharatin bi amri. Ala lahul khalqu, yin halitta gaba ɗaya aikin Allah ne. Wal amru, ba da umurni ga halittar ma aikin Allah ne. Tabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita, rabbul alamin, ubangijin talibai. Kun ga jama'a, wannan shimfiɗa da Allah ya yi mana, wallahi duka yayi ne don ya ce me? Ud'u rabbakum, to ku roki Ubangijinku wanda yayi sammai ɗin nan, yayi kasa. Akwai abin da zaka roke shi wanda zai gagare shi ya baka? In babu, to kaga babu buƙatar kai ka je wajen wani wanda shi bai iya yin sammai ba, bai iya yin kasa ba, ka je ka roke shi. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa Allah ya ce ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai a gare shi, wa khifatan, kuma kuna masu koye abinda kuke ambatawa, wa dunal jahr min al ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki Ubangijinku kuna masu kaskantar da kai, kuna koyewa. Allah Tabaraka wa ta'ala baya so mutum ya roki wani wanda ba Allah ba. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka addu'a la yud'a illa Allah, ba a roƙon kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine abun roƙo wanda in ka roke shi zai baka. Shi yasa wani malami, ina ji Imamu Shafi'i ne, yana cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu yabghadu in tarakta su'alahu, wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Dan adam, kar ka roki wani dan adam bukatunka. Wa salil ladhi abwabuhu la tughlaqu, ka roki Allah da kofofin biyan bukatun baya kullewa. Allahu yabghadu in tarakta su'alahu, Allah yana fushi idan ka bar roƙon shi. Wa bunayya adam, amma dan adam, hina yus'alu yaghdabu, lokacin da kake roƙon shi lokaci yake fushi. Ka je ka ce Alhaji taimake ni, ya baka a farin ciki da walwala. Ka sake dawowa, Alhaji bani, zai baka, amma farin cikin ba zai kai na farko ba. Ka sake dawowa, Alhaji bani, in Allah ya so idan ka zo na huɗu zai ce ku ce bana nan. Amma Allah fa, kullum idan kana Allah Allah bani, Allah bani, to a lokacin kake kusa, kake kara kusaci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma summiya Nuhun Nuhan illa Li kisrati niyahati ila Annabi Nuhu, malamai suka ce an Allah ya kira shi da sunan Nuh a cikin Alkur'ani saboda yawan kukan shi zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yawan kukan shi zuwa ga Allah yasa Allah yake kiran shi Nuh. Wasu malaman tarihi ma suka ce Abdul Ghaffar sunansa. Ubangiji ta'ala ya gafarta mana kurakuren mu. Sai na takwas, al-i'tiqadu fin nujum wal anwa. Mutum ya kudurta cewa taurarin nan suna da tasiri wajen su amfanar ko su cutar. Mun faɗi wannan ga masu dogaro da ilimin bugun kasa. Za ka ga wani kafin ya yi tafiya sai an buga masa, a duba a ilimin taurari, shin wannan tafiyar nasa akwai sa'a ko babu. Babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Wasu hatta aure idan za su yi, za su ce a duba taurarin mace da taurarin shi mijin, in ba su dace ba to sai a ce kai ba za su auru ba, ba za su yi aure tare ba, sai a raba auren. Da muna jin su a ƙasashe masu nesa irin su Indiya, Bangladesh da sauran ƙasashen waje na can yamma, su ma suna yi. To sai ko gashi har yanzu ya iso mu har cikin gida. Yanzu za ka samu da yawa daga cikin matasanmu, kafin mutum ya yi aure sai ya je an duba taurarinsu. Ba al'adar addinin Musulunci ba ne. Asalin wannan ya samu asali ne daga addinin Sabi'awa, wadda a addinin Sabi'awar aka samu wasu ɓangare da suka ɓantare suka koma bautar shanu, su ne 'yan Buda. Waɗannan su ko sai suka tasirantu da abincin da Sabi'awa suke yi, don haka suka ɗauka suna yi. A Indiya yanzu an fi yawar wannan ɗin. Allah ta'ala ya sare mu. Kuskure ne babba mutum ya yi imani da taurari. Sai na ƙarshe, na tara, al-i'tiqadu anna ghayra Allahi yanfa aw yadur. Kudurta cewa wani Allah yana iya amfanarwa ko yana iya cutarwa. Duk duniya babu wanda zai amfane ka face Allah. Duk duniya ba wanda zai iya cutar da kai kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahma qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Saboda haka dukkan wanda zai dogara ya dogara ga Allah kawai. Annabi ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la ruzqtum kama yarzuqu at-tayr tabdu himasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah hakikanin dogaro ga Allah, to da Allah zai muku arziki irin yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu sai wayi gari cikinsa a ɗanɓare, bayi da kome kuma a cikin bayi da rumbu da ya yi ajiyan abinci, kuma gashi ya kwana cikinsa a ɗanɓare saboda yiwuwa. Amma da ikon Allah idan ya fita saboda tawakkalinsa, kaga bayi da rumbu, amma ba zai dawo ba face zaka ga cikinsa a cike, a koshe, Allah ya kosar da shi. Kar ka taɓa tunanin cewa wani wai shi yake baka abin da kake rayuwa da shi. Allah ne. In Allah ya ebe hannunsa daga gare ka, wallahi daidai da numfashi ba za ka iya ja ba, kuma ba za ka iya fitarwa ba. Amma idan Allah ya taimake ka, in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ka, to duk duniya ba wanda ya iya da kai, sai dai watakila a buga da kai a ce Allah ya isa, domin babu isasshe akan kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, Allah ba mu ƙarfin imani da shi. Darasinmu na huɗu yau za mu tashi akan babi na biyu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karantawa daidai, Ya buɗe zukatarmu, ya fahimtar da mu fahimta wanda yake daidai. Idan muka tashi aiki, ya ba mu ikon aikatawa kamar yadda ya nufa. A malam ya ce albabu thani, babi na biyu, al'imanu bil mala'ika, imani da mala'iku. Imani da mala'iku rukuni ne daga cikin rukunai na biyu daga usul na aqida na Ahlus sunna wal jama'a. Duk malaman sunna na duniya sun akidantu asali na biyu a imani shine imani da mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. To suwaye ne mala'iku? Mala'iku hum khalqun min makhluqatillah, su wasu halittu ne daga cikin halittun Allah, khuliqu min nur, wanda Allah ya halicce su daga haske. Allah ya halicce su daga haske. Sifar waɗannan mala'ikun, la ya akuluna, su ba sa ci kamar yadda ‘yan adam da dabbobi suke ci, wala ya shirabun, ba sa sha, wala ya namun, ba sa bacci, wala yankihuna, ba sa aure, wala ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa sabon Allah akan duk abin da Allah ya umurce su, kuma duk abin da Allah ya ce su yi suke yi. Ibadun, su bayi ne mukramuna, masu daraja, ba sa rigayar Allah Tabaraka wa ta'ala da wani zance, ba sa rigayar Allah da wani aiki, sai abin da Allah ya ce su yi shi za su yi, sai kuwa abin da Allah ya ce su bari shi suke bari. To waɗannan su ne mala'iku. Mala'ikun nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya akwai mala'iku a sama, akwai mala'iku a kasa. A sammai akwai mala'iku, adudan mala'iku da suke sama sun fi adudan mala'iku da suke kasa, kamar yadda nassosa suka tabbatar da haka. Domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, aqatis sama, saman nan ta yi kara, wa hukka laha an ta'iqqa, kuma ya cancanta saman nan ta yi kara. Ma minha mawdi'a usbu'in, a wani riwaya ma minha mawdi'a salasatu asabi'a, babu guri da zaka sa yasu uku illa wa malakun raki'un aw sajid. Face a saman akwai mala'ika, a gurin akwai mala'ika da yake ruku'i ko yake sujjada. A sama duka sun yi occupying din sama, babu wani space da zaka sa yasu biyu ko uku face mala'ika yana sujjada ko yana ruku'i a wajen. Kaga idan ka ce ba za ka yi wa Allah bauta ba, kai hasara. Ba wai Allah ya rasa waɗanda za su bautata masa. Ubangiji ta'ala ya karfafi zukatanmu, ya ba mu ikon bautata masa kamar yadda ya nufa. Wa fihi, a wannan babin, salasatu dawabiqa, akwai ababen da za mu kiyaye guda uku. Ad-dabitul awwal, abin kiyayewa na farko, al-imanu bi wujudil mala'ika. Na farko shine imani da samuwar mala'iku. Dole ne mutum musulmi ya yarda cewa mala'ikun nan akwai su, samammu ne. Ina fatar mun gane. Ka yarda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mala'iku kuma akwai su. Dalilai da za su samu mu yi imani da akwai mala'iku a Ƙur'ani, ayoyin sun fi shurin masaki. Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ika, kaga akwai mala'ika kenan. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billah wal mala'ika, kaga su ne na biyu. Dan haka imani da mala'iku a gwajar mutum musulmi wajibi ne. Ka yarda cewa akwai mala'iku wajibi ne. Me yasa baka ganin su? A'a, Allah ya baka misalai da yawa a rayuwarka.
Don Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiru. Ai kana jin yunwa, kayi imani akwai yunwa. Jama'a ka ne? Dukkanin mu mun yarda akwai wani halitta mai suna yunwa? A na ji kun yi shiru. Duka mun yarda da akwai yunwa? Waye ya taba kallo? Waye ya taba ganin yunwa a cikin mu? Amma dai yunwa ya taba samun ka. Haka ne? Babu wanda bai san akwai yunwa ba, amma ba wanda ya taba kallon ya sifar yunwa yake. Kenan rashin ganinka abu ba shi yake nuna babu abun ba. Jama'a mun gane? Allah qadiru ne alama ya sha. Zai iya halittar abu ba tare da kai kana iya kallon wannan abun ba, kuma akwai abu. Don haka ne ya yi wuta ya yi aljanna ba tare da muna ganin su ba, kuma mun yi imani da su. Don haka akwai mala'ika, yanzu ai mun yi imani akwai aljani, haka ne? Amma waye ya taba ganin aljani ido da ido a surarsa na aljani? Kaga babu, amma dukkanmu mun yarda cewa akwai aljani. To na farko daga cikin dawabin da za mu lura da shi shine al'imanu bi wujudil mala'ika, imani da samuwar mala'ika, wa annahum kathir, kuma mu yarda cewa mala'ikun Allah suna da yawa. Mala'ikun Allah suna da yawa. Adadin mala'ikun Allah sun fi adadin duk halittu da ka sani a duniya. Don Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san adadin rindinar Ubangiji na mala'iku sai shi. Ku duba Baitul Ma'mur, Baitul Ma'mur da take sama ta ɗaya, Annabi ya ce, inna Baitul Ma'mur yadkhuluha kulla yawmin 70,000 malak. A kowane rana Baitul Ma'mur mala'iku 70,000 suke shiga su bautata wa Allah, in suka fita suka tafi ba za su sake dawowa ba har a tashi kiyama. Kowane rana, kowane rana, kowane 24 hours da ka sani na duniya, mala'iku 70,000 za su shiga su yi wa Allah ibada. In suka fita suka tafi ba za su sake dawowa ba har Allah ya bushi ƙaho, ba za su dawo ba. Kuma gobe ma za a sake. Kuma tun da Allah ya halicci duniya, tun kan ɗan adam ya fara zama a duniya, mala'ikun nan suna shigan Baitul Ma'mur su bauta wa Allah, su tafi, wasu gobe su zo, wasu gobe su zo, wasu gobe su zo, har goben gobe, har a tashi alkiyama suna yi suna haka. To kai lissafi, mala'iku nawa ne suke shiga a shekara kawai? A shekara muna da kusan kwana 360. 70,000 so 360 nawa ne? Mala'ikun suna da yawa. To ka ɗauka iya tsawon rayuwarka kawai, yanzu kana da shekara 40 ko kana da shekara 50, to mala'iku 70,000 so 350 so 50 ɗin rayuwarka, adadinsu nawa ne? Daga ranar da aka haife ka zuwa yanzu da kake lissafi. Ka gama ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Shine wa hum kathir, mala'ikun suna da yawa, la ya'lamu adadahum, babu wanda ya san adadin su illa Allah, sai Allah. Ad-dabitu sani, abu na biyu da za mu kiyaye, al-imanu bi anna al-mala'ika, mu yi imani da cewa su mala'iku jubilu ala ta'a, an gina halittansu ne ala ta'ati, akan yi wa Allah biyayya. Jubilu ala ta'a, ay khuliqu ala ta'ati, su mala'iku an halicce su ne akan yi wa Allah biyayya. Babu mala'ika guda da zai ce ba zan yi wa Allah biyayya. Shi yasa ma wasu malamai akan Haruta da Marut suka ce ba mala'iku ake nufi ba, malikai ne, kamar yadda wata kira'a take, wa ma unzila alal malikaini bi Babila Haruta wa Marut. Malikaini sai su zama sarakuna guda biyu.
Wa annahum mutafawituna, kuma su mala'ikun nan suna da serereniya gujar wato daraja. Mutafawituna, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan daraja a gujar Allah. Fil fada'il, gujar falalola, wal manazil, da kuma darajoji, masaukansu, ranks nasu. Mala'iku guda 10 daga cikin mala'ikun nan da Allah ya ambata mana sun fi kowane mala'ika da ka sani daraja. Mala'iku guda 10 daga cikin mala'ikun nan da aka ambata mana sunayensu a cikin nasosa ko nasosa suka ambace su, waɗannan mala'ikun sun fi kowane mala'ika daraja daga cikin mala'ikun Allah. Akwai Jibril, Mika'il, Israfil, Malakul Maut, a sai waye, sai Ridwan, sai Malik, sai waye, sai Munkar, sai Nakir, sai Rakib da Atid. Rakib da Atid ma wasu malamai suka ce mala'ika ɗaya ne. To mu bar su a mala'iku 10, waɗannan mala'iku guda 10 sun fi kowane mala'ika daraja daga cikin mala'ikun Allah. To su ma guda 10 nan mutafawituna fil fada'il wal manazil, suna da fifiko na daraja a cikin wato mala'iku. Ina fatar mun gane. Daga cikin waɗannan mala'iku akwai mala'iku guda huɗu daga cikinsu waɗannan darajojinsu sun ɗara saurar kuwa daraja. Su ne Jibril, Mika'il, Israfil, Malakul Maut. To sa'annan daga cikin waɗannan guda hudun kuwa mala'ika Jibril ya fi su daraja, domin Ƙur'ani ya tabbatar da darajarsa a ayoyi da yawa. Babu lokaci da za mu ambaci waɗannan ayoyi. Muta, samma, amin. Waye ne muta? Abin yi wa biyayya, shine shugaban mala'iku gaba ɗaya, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Samma, a can sama a gujar ma'abocin al'arshi, aminun, amintaccen Allah ne akan wahayi. Jama'a mun gane wannan? To saboda haka kaga mala'ika Jibril sai ka ce shine shugaban mala'ikun Allah da nassin Alkur'ani mai girma. Ad-dabitu al-thalis, sai ad-dabitu thalis, abinda za mu kiyaye na uku dangane da mala'ikun Allah subhanahu wata'ala, al-imanu bi anna Allah wakkalahum bi waza'ifa azima. Mu yi imani da cewar lallai Allah wakkalahum, ya ɗaura musu, ya wakilta su, bi waza'ifa, da duties, ayyuka, azima, waɗanda suke masu girma. Allah ya ɗaura musu ayyuka. Kowane mala'ika daga cikin mala'iku da muka ambatan nan, Allah ya ba su ayyukansu, suna da duty da suke gabatarwa. Jama'a muna ganewa? Mala'ika Jibril alaihi salam shine sahibul wahayi, wanda Allah ya ɗaura masa yin isar da wahayi zuwa ga annabawan Allah subhanahu wata'ala. Mala'ika Israfil shine sahibul qarn, wanda yake da ƙaho a bakinsa, wanda Allah zai umurce shi, tunda Allah ya halicce shi ya kafa ƙaho a bakinsa haka, ya sa idonsa yana tinkaran al'arshin Allah, ya kasa kunne yana jira yaushe Allah zai ce ka hura ya hura a tashi duniyar gaba ɗaya. Annabi cewa ya kaifa an am wa sahibul qarn qad iltaqama al qarn, ta yaya zan ji ni'ima, in ji daɗin ni'ima, in ji daɗin kwanciya da mace akan makwanci, ta yaya zan ji daɗi na duniya alhali ga ina sane da cewa ma'abocin ƙaho ya sa ƙaho a bakinsa yana jirar umarni yaushe Allah zai umurce sai hura. Kuma annabi ya ce ana wasa'a ka hatai, Annabi ya ce ni da alkiyama kamar haka muke. Wallahi kamar haka annabi ya ce. Yana zuwa alkiyama na biyo shi a baya. Amma yau wani za ka ga kamar an buɗa masa irin rayuwar da waɗanda suka rayu shekara 4,000, 5,000 a baya ba su buɗa rayuwarsu irin wannan ba. Shi da yake da shekara 60 ko 70 ko kasa da haka, amma ji yake yi akwai rayuwar da yawa. Rayuwarsa kullum tana ce masa ayyaman adida, akwai kwanaki da yawa a gaba. Saboda haka annabi cewa ya ta yaya zan ji daɗi, ga ma'abocin ƙaho ya sa ƙaho a baki yana jirar umarni. Allah ya ce fa'iza nufiqa fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Idan aka yi busar ƙaho na farko a wannan lokaci ne kowa zai mutu. Idan kowa ya mutu, Allah zai ce to a sake busa. In aka yi busa na farko a wannan lokacin kowa ya mutu, Allah zai ce a ɗauki wannan ƙasan a nike ta nikewa. Duk wannan benaye da kake gani, duk waɗannan motoci da kake ga muke rigima da su, duk kyawawar ababe da muka tanada a wannan duniya ɗin, a wannan lokacin za a nike su, za su zame flat a duniya. La tara fiha iwajan wala amta. In ka daga ido ka dubi duniya, ba za ka ga tudu ba, ba za ka ga gangare ba. Yau ba za ka ce ga gidan alhaji wane ba, ba za ka ce ga gidan masiyaci wane ba. Duk ranar Allah ya shafe su sun zama abu iri ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a yi busa a cikin ƙaho. Idan aka busa ƙaho a wannan rana ɗin, to ƙaho na biyu kuma, busa na biyu yana biye. Tatba'u harradifa. Idan aka yi busa na farko, to arradifa, busa na biyu tana biyowa. Fa idza nufiqa fi suri, idan aka yi busa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin da za a yi busa a cikin ƙaho, fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a Allah. In aka yi busa na farko, duk wanda suke samai da wanda suke kasa za su mutu, sai wanda Allah ya so su rayu. Summa nufiqa fihi ukhra, sai a yi busa na biyu, fa idza hum qiyamun yanzurun, kowa sai ya tashi babu komai a jikin kowa. Wa asharakatil ardu bi nuri rabbiha, ranar ne kasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Ba fitila barin duka ce ta haska. Ranar aikinka ita ce za ta haska maka hanyar da za ka ta yi zuwa lahirarka. Allah ya samu ganin kyau. Allah ya wakilta waɗannan mala'ikun bi waza'ifa azima, da wato ayyuka waɗanda suke manya. Mala'ika Israfil shine mai lura da ƙaho. Mala'ika Mika'il shine mai lura da ƙatar ko matar, ruwa na sama da sashe ka duk kayan abinci, kula da wannan yana karkashinsa. Malakul maut, wadda a Hausa muke ce Azara'ilu, wannan mala'ika ɗin shi kuma shi aka wakilta shi da ɗaukar rai, shine malakul maut. Nassi bai zo da sunarsa Azra'ilu ba, amma Ƙur'ani ya kira shi da malakul maut, kamar yadda muka sha maimaitawa a cikin muhadarat waɗanda suke da yawa. Sai kuma Ridwan. Ridwan shine mala'ika mai lura da gidar aljanna. Sai Malik. Malik shine mai lura da gidar wuta. Sai kuwa akwai Munkar, shine mala'ika Munkar da Nakir, su ne mala'iku da suke cikin kabari, suke tambayar Mutum a dangane da aiki da ya aikata. Sai akwai alhafazatu. Alhafazatu su ne mala'iku waɗanda suke kula, suke kiyaye mutum. Sanar akwai Rakib da Atid, mai rubuta kyakkyawar aiki da kuma mai rubuta munanar ayyukan mutum. Sa'anar da sauran mala'iku, waɗannan su ne waza'if da Allah ya rarraba wa mala'iku. Hatta tafin kafanka da kake takawa, in ba domin hafaza ɗin nan ba, da kana taka tafin kafanka wallahi kafarka sai ya kare. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wani mala'ika, kai baka sani ba, kai kawai sai dai ka ɗauki kafanka ka tai inda za ka saba wa Allah da ya yi maka mala'ika da yake mulmule ma wannan kafa ɗin. Ka tambaya rayuwarka daga haihuwarka zuwa yanzu, silbas nawa ka kashe, takalma nawa ka kashe, me yasa kafanka bai kare ba? Wani takalmin kai karan kanka ka san cewa ya fi ƙarfin fatan kafanka, haka ne? Wani takalmin da ka karasa ya fi ƙarfin kashin kafanka ba, amma kuma ya kare. To me yasa kafanka wata kana tafiya a kasan shi bai kare ba? Saboda idan ka taka mala'ika yana shafe wannan kafan. Idonka Allah ya sa maka masu kariya. Wani lokacin zaka ga wani abu zai zo, dust zai zo zai shiga idonka, sai ka ga mala'ika ya kulle ma ido, sai ka ga abun ya zo ya duki wannan kulfan idon kawai ya sake faɗuwa a kan. Ka duba a jikinka akwai kofofi guda biyar, amma ba za ka ga cinnaka ko wani kwaro ya zo ya wuce ta gurin ba. Ga hanci, ga ido, ga kunne, ga addubura, amma duka za ka ga babu wani kwayan halitta da zai zo ya wuce ta wannan wajen. Amma daga yau ana cewa kwananka ya kare ka mutu, za ka ga kiyashi ta kunne, kiyashi ta hanci, kiyashi ta dubura, kiyashi hatta ta mafitsara. Saboda mai dama akwai mala'iku da Allah ya sa su kiyaye wannan ran. Su ne wakalahum bi waza'if azima. Allah ya wakilta mala'iku da ababe da ayyuka masu yawar gaske. Wasu mala'iku sallah suke zuwa su duba, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Wasu mala'iku a'a, ɗan tayi da yake cikin ciki shi suka sa ya lura da waɗannan. Dukkan wani wanda yake cikin ciki Allah ya wakilta masa mala'iku da suke zuwa su duba. Wakalahum bi waza'ifa azima wa aqahumul qudra, kuma Allah ya ba su iko. Kar ka ji an ce mala'ika a cikin mahaifa sai ka ce to ta yaya za a yi mala'ika ya shiga cikin mahaifa? Abun fauka ɗaukar basha, tunaninka ya kasa wa wannan. Ina fatar mun gane. Saboda haka wa a'tahumul qudrati ala ta'diyatiha, Allah ya ba su iko yadda za su aiwatar da wannan ayyuka ne. Malakul maut guda ɗaya ne, amma duk duniya yana surveying, yana dubawa. Duk wanda kwanansa ya kare, idan yanzu kwananka ya kare a Najeriya, kwanan wani bature ya kare a Ingila, a lokaci ɗaya Allah zai ba shi iko ya zare rayukanku gaba ɗaya. Shine wa a'tahum al-qudra, Allah ya ba sa iko ta yadda zai iya wato ya gudanar da wannan aiki. Jama'a mun gane wannan? To wannan shine a don wani mutum a zamanin Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman ya zauna a fadarsa, wannan mutum ya zo gaida Annabi Suleiman, ya zo ya samu ga wani mutum yana zaune, ya zaci ko mutum ne civilian mutum kamar haka. To sai ga wannan mutum da ya zo gwajar Annabi Suleiman yana ta kallonsa. Sai ya ce Annabi Suleiman da wannan mutum ya tashi, sai ya ce ma da wancan mutum mai kallon wancan mutum ya tashi ya tafi, Sai ya ce masa, ko a tadiri man haza, ko ka san waye wannan? Ya ce ban sani ba. Ya ce haza malakul maut, mala'ikar mutuwa ne, kuma shi yake kallo na haka? Ya ce eh. Ya ce wallahi ba zan iya ba, dan Allah a samu wani aljani ya ɗauke ni ya kai ni bangon duniya. Wannan mutum yana ganin gashi mala'ikar mutuwa ya zo Falasɗin a fadar Annabi Suleiman, yana kallonsa, babu mamaki kar ya yi kwaɗayin ya zare ransa tunda suna kusa da kusa. A ɗauke shi kawai a kai shi can ƙarshen duniya. Saboda haka sai Annabi Suleiman bai ko musu ba, ya nemi wani saurayin aljani ya haɗa shi da shi, ya ce to ka kai shi bangon duniya. Wannan aljanin ya sunkuya ya ce kulle idonka. Kulle ido kawai da yake yi kan ya buɗe sai gashi sun zo bangon duniya. Yana ajiye shi, mala'ikar mutuwan ya samu mala'ikar mutuwan yana jiransa. Ya ce ai dama ka bani mamaki, ni fa yanzu nan Allah ya ce in zo nan, ina dawowa daga gwajar ziyarar nan in zo in karɓi ranka a bangon duniya, kuma na ganka a gwajar Annabi Suleiman, shi yasa ka bani mamaki, ni a nan aka ce in zo in karɓi ranka. Wallahi malam, inda za ka gudu a can mutuwar take. Innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ba wai fa innahu yattabi'ukum ba, a mulaqikum, karo zaka yi da shi. In ka gudu, inda ka gudu zaka je ka samu mutuwa yana jiran ka. Wataƙila ya sati ɗaya da ajiye kayakinsa yana jiran ka a gurin. Ɗazun nan a karatun mata a gida ina ba su labari na lokacin da aka yi gudun Boko Haram na farko. Na ce wannan ranar na ga abu mamaki. Ni da aka tashi aka ce mini a gudu, na ce to tun da dai da daddare ne yanzu ina za ni? Watakila inda zan je ɗin nan fa a ta can za su fito. Kawai sai mata na sai ta sa hannu a kai sai ta rusa ihu. Kaga saboda ka san mata su haka suke. Ai an ce ba sa kama mata, maza suke kamawa. Sai ta dinga shura mini ihu kawai. To saboda tausayinta da na yi, sai na tashi sai na yi sam'an wa da'atan, sai na bi mutane. Allah kuwa ban taɓa ga halittar da yake gagarar maza ba kamar mata. Na tashi na bi mutane aka gudu. Inda ake guduwan nan, wallahi na ga abun mamaki. Wata mata ta ɗauki filo ta ɗaure a baya, tana zaton yaro ta ɗaure. Zaninta da yake jikinta shi ta ɗauka ta ɗaure wannan yaron, tana gudu ba ta san cewa ba ta da zani a jiki ba. Ni da muke guduwa har na gane cewa wannan matan fa a siraice take. Na ce hajiya baki da zani fa. Ina bata ji ni ba, fal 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 ta wuce. Ko da na iso kuwa saman dutse inda muka same ta, sai muka samu cewa ta je ta taka maciji, maciji ya sare ta. Gawanta muka keta. Kaga innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Da kwanciyarta ta yi a gida watakila kaga da kwananta bai kare ba bata mutu ba. Mun gane wannan? Akwai wata mata baturiya, ina ji na taba ba da kissan nan a cikin wannan masallaci. Wata mata baturiya tana ta mijinta zai tafiya, ta yi mafarki jirgin ya yi karo da irin sumu, irin kankara. Wannan kankaran da jirgin ya yi karo, jirgin sai ya sake sai ya nitse a cikin ruwa. Duk mutum 600 ne ko 6,000 da jirgin ya ɗauka duka sun mutu. Haka mafarkinta ya nuna mata. Ta tashi da jikinta a mace haka, shikenan da safe sai mijin ya shirya zai tafi, ƙarfe 9 ne zai bar gida.
Da ya ɗauki wannan jakan sai ta fara kuka. Ka san Bature Allah ya masa mutunta so matansa. Saboda haka a wannan lokacin da ya ga kasawanta, yadda ta damu, ta nuna damuwa, sai ya ce mata to shikenan, ya soke wannan tafiya ɗin, ta yi farin ciki. Sai ta fara dariya. Sai ya cire wannan coat suit da yake jikinsa, ya je ya bata ta rataya, ta karɓi akwatin ta mayar. Sanar kuma ya ce bari ya shiga cikin bedroom ya kwanta, ta je ta ɗan soya masa wani abu, bari ya ɗan lasa. To a wannan lokaci ko da ta je kicin tana masa wannan soye-soye, akwai plasma, akwai TV irin na jikin katanga, tana kallo ana watsa labarai. Sai aka nuna, tana kallo aka nuna jirgin da ya tashi ɗazu da safe gashi ya yi karo, duk mutanen ciki mutum 600 duka kowa ya mutu. Sai ta zo a guje, bari ta zo ta gaya wa mai gidanta. Tana zuwa sai ta zo ta samu tayin da jirgin nan ya yi karo, a tayin ɗin shi kuma aka zare ransa. Yana kwanci a kan gado. Man lam yamut bi sayfin mata bi ghairi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Saboda haka mutuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara abu ne da ya rubuta maka kawai, zaka mutu yanzu, zaka mutu, zaka mutu anjima, zaka mutu. Ubangiji ta'ala ya samu wani lafiya. Wannan insha Allah ta'ala da wannan muka zo ƙarshen darasin mu, ko baka nuna mini ba? Da wannan muka zo ƙarshen darasin mu na yau insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu tashi akan babi na uku. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, inda muka yi kuskure a matsayinmu na 'yan adam masu kusakurai kuma kananun ɗalibai waɗanda ba su kai wannan matsayin ba, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa a rayuwarmu ta gaba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.